Assalamu alaikum masu sauraro, barka da shigowa sabon shirin mai suna Labaran Mako, wanda ni Abubakar Hassan, wanda aka fi sani Daidaito Habinsu, zan gabatar muku daga nan Taskar Sultan. 'Yan bindiga sun sake kai mummunan hari tare da sace basarake da ɗansa a jihar Bauchi. Tsohon ministan ma'aikatar kula da harkokin Neja Delta a Nijeriya, Godsey Oribe, ya sanar da barin jam'iyyar adawa ta PDP. Sojoji sun cire haramcin hawa keke a Dikwa ta jihar Borno. Gwamnatin jihar Borno Babagana Umaru Zulum ya ba da umarnin gudanar da bincike cikin gaggawa kan kisan 'yan jari bola 20 da 'yan ƙungiyar Boko Haram ISWAP suka yi. Gwamnatin jihar Borno Babagana Umaru Zulum ya bayar da umarnin gudanar da bincike cikin gaggawa kan kisan 'yan jari bola 20 da 'yan ƙungiyar Boko Haram ISWAP suka yi a ƙaramar hukumar Dikwa. Zulum ya kuma bayar da umarni cikin gaggawa da a bincika ayyuka na 'yan jari bola a jihar don kaucewa sake samun irin wannan ɓarna, kana kuma a san irin shige da ficen da 'yan jari bolan ke yi a yankin. Ya ce gwamnatin za ta daidaita ayyuka 'yan sara-suka a jihar, wani mataki na kare kai daga hare-haren maharan 'yan Boko Haram na ISWAP. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a Maiduguri, jim kaɗan bayan wani taron tsaro na haɗin gwiwa da 'yan sanda da sojoji na ƙungiyar NSCDC da shugaban ƙungiyar dillalan ƙarafa, wato masu sana'ar jari bola da masu ta'amali da ƙarfe na jihar Borno. Nan da nan bayan ganawar sirrin, kwamitin tsaro tare da shugabannin zartarwa na kafafen yaɗa labarai sun kai ziyarar gani da ido zuwa rumbun da aka keɓe na masu jari bola, inda suka gudanar da bincike akan kayayyakin da ake kwashe da su da motoci da ke harabar Chemical Workshop da ke kan titin Baga a birnin Maiduguri, domin tabbatar da halarcin kayayyakin da ke wurin. Bayan kammala binciken haɗin gwiwa, kwamishinan 'yan sandan jihar Borno CP Abdul Umar ya yi wa 'yan jarida ƙarin haske a harabar wajen, inda yake cewa daga binciken da muke yi za ku ga cewa babu wani abu da ya saɓa doka da aka samu a wurin nan. Har ila yau ba mu ga wata kadara ko kayan gwamnati da aka lalata a cikin tarkace na 'yan jari bolar ba, sai dai ruƙaƙƙun ƙarafa da kuma ƙarafukan da aka ƙone. Wasu miyagun 'yan bindiga sun sake kai hari jihar Bauchi kwanaki kaɗan biyo bayan harin da suka kai yankin ƙaramar hukumar Alƙaleri. Rahotanni ya bayyana maharan sun yi awon gaba da dagacin ƙauyen Zire da ke ƙaramar hukumar Toro mai suna Yahaya Sale Abubakar tare da ɗansa guda ɗaya. Hukumar 'yan sanda ta sanar da tashin tawagar ta musamman don gudanar da bincike, inda ta tura wasu dakarun 'yan sanda su bazama neman su. Wani rahoto da Legit NG ta rawaito cewa 'yan bindigar sun farmaki ƙauyen Zire da ke ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi, inda suka yi awon gaba da dagacin garin Yahaya Sale Abubakar da ɗansa Habibu Sale. Da ake zantawa da shi, kakakin rundunar 'yan sanda na reshen jihar Bauchi Muhammad Ahmad Wakili ya tabbatar da faruwar al'amarin ne kamar yadda riwayar Daily Trust ta bayyana. To masu sauraro, kashin farko na labaran kuka ji, mun dawo shirin zai ɗaura. Sojoji sun cire haramcin hawa keke a Dikwa ta jihar Borno. Sojojin Nijeriya a jihar Borno sun cire haramcin da suka sa na hana hawa keke a ƙaramar hukumar Dikwa. Rundunar sojan haɗin gwiwa mai lamba 24 da ke Dikwa ta jihar Borno, wadda ke aiki ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai ce ta saka dokar tun farko. Jaridar Daily Trust a Nijeriya ta rawaito cewa an sa dokar ne bayan kashe masu sana'ar gwangwan 23 a ƙauyen Mukdala, inda ake zargin mayaƙan Boko Haram ne suka kashe su. An kashe su ne ta hanyar yi musu kwanton ɓauna, wanda hakan ne ya sa sojojin suka saka haramcin hawa keken domin daƙile wannan matsalar. Tsohon ministan ma'aikatar kula da harkokin Neja Delta a Nijeriya, Godsey Oribe, ya sanar da barin jam'iyyar PDP. Oribe ya sanar da ficewar nasa ne a wasiƙar da ya aike wa shugaban jam'iyyar PDP Iyorchia Ayu, in ji jaridar The Cable. Na zaci a lokacin da muka sha kaye a zaɓen 2015, a wani yanayi mai sarƙaƙiya jam'iyyar za ta yi amfani da lokacin da take da shi na zamanta a babbar jam'iyyar adawa ta lalubo hanyoyin dawowa kan mulki, in ji Oribe. A cewar Mr. Oribe, a halin da PDP take ciki a halin yanzu ya nuna jam'iyyar ba ta shirya cin zaɓe a 2023 ba. Sunan tsohon ministan da ya karaɗe shafukan sada zumunta a lokacin zaɓen 2015, a lokacin ya kasa Ya kasa ya tsare a zauren bayyana sakamakon zaɓe, yana iƙirarin cewa INEC ba ta shirya yi wa PDP adalci ba. To yanzu kuma ga tsokacinmu na wannan mako.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a fanninmu na tsokaci. To a yau mun samu damar tattaunawa ne da Malam Abdullahi, wanda ya mana takaitaccen bayani akan illar zuba shara a magudanan ruwa.
Assalamu alaikum, da farko dai sunana Abdullahi. Ina so in ɗan yi bayanai ne akan illolin zubar da shara a magudanar ruwa. Shi zubar da shara a magudanar ruwa yana kawo illan yawaitan sauro da suke kawo malaria a cikin jama'a da kwalara, da kuma ambaliyar ruwa yake kawo rushe-rushen gidaje na jama'a.
To Malam Abdullahi, yanzu wani kalan kira za ka yi wa jama'a akan illolin zuba shara a magudanan ruwa?
To ni dai gaskiya ina kira ga jama'a da Allah a kiyaye wannan. An yi magudanan ruwa saboda kiwon lafiyar al'umma ne, kuma aka zo ana zuba shara a ciki. Da Allah ina kira al'umma mu zo mu gyara. Gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba, saboda an yi wajen nan saboda kiwon lafiyar al'umma ne. Da Allah mu gyara ko don yawaitan sauro da malaria da yake damun yara, kai har ma da manya. Da Allah mu gyara, mu tsaftace muhallinmu saboda samun lafiyarmu mu al'umma. In ba mu tashi mun gyara ba, to wa zai zo ya tashi ya gyara mana? Dole komai sai mun tashi mun gyara sannan mu ga daidai. In ba mu tashi mun ce za mu gyara muhallinmu ba, wa zai zo ya gyara mana? Don haka ina kira ga al'umma, shi zubar da shara a cikin magudanar ruwa bai da fa'ida, bai da amfani. Da Allah a kiyaye, ina kira ga jama'a.
To masu sauraro, tsokacin da muke da shi kenan a wannan satin, sai ku biyo mu wani makon don jin yadda wani tsokacin zai kasance tare da ni Muhammad Ibrahim, labaran mako.
To duka-duka masu sauraro, a nan ne ma muka zo ga ƙarshen shirin namu na wannan mako. A madadin wanda suka tallafa har shirin ya samu isuwa gare ku, sai ni da na gabatar, Abubakar Hassan Edito Habinsu, nake cewa mu haɗu da ku wani makon ta cikin shirin labaran mako daga nan Taskar Sultan.